Shahada ta rantsuwa tsakani da Ubangiji Mahalicci Subhanahu wa Ta'ala kan cewa zai gudanar da wannan aiki tare da ina masu girma makaman Kano da mai girma madakin Kano. Madakin Kano shi ne zai jagoranci shi limamin Kano tare da rakiyar masu girma makaman Kano da kuma sarkin dawaki mai tuta da dattijo Alhaji Mutar Adnan sarkin bai, waɗanda za su je su taya shi limamin Kano ba da wannan rantsuwa. Daga nan in an rantse, mai girma madakin Kano zai sa sarki alkyabba, ya sa masa ƙoƙuwa, sannan a bada sauran kayayyakin tarihi na sarautar Kano, har da wuƙar dabo da kwari da baka, domin waɗannan su ne daga cikin shaidar sarki ya zama sarki kamar yadda aka shirya cikin tarihi. The Rivers State Governor is here. So is also Otunba Bola Ahmed Tinubu and other respected members of the Nigerian society who are here. The four kingmakers, led by the Madaki of Kano, Alhaji Ibrahim Yusuf Cigari, and the Makama of Kano, represent the clans that received from Shehu the 1805 reorganization of Emirate authorities in Daular Usmaniya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Za mu fara rantsuwa yanzu.
Mai martaba sarki yana umartar mutane su sauka daga wannan wuri saboda masu talabijin ba sa iya ɗaukar abin da ake yi, ba sa gani. Wanda suke kan stage, don Allah ku sauka ko ku tsuguna ko ku zauna, saboda masu talabijin ba sa iya ɗaukar abin da ake yi. Kuma duk duniya ake nunawa. Don Allah don Annabi ku sauka. Ana umartar mutane su sauka ko su tsuguna ko su zauna. Don ba haka ba, ba za a iya ɗaukar hoton talabijin ɗin ba. Kuma duk duniya ana gani.
Now we will administer the oath. بسم الله الرحمن الرحيم. Ni Muhammadu Sanusi na biyu. Na rantse da Allah zan yi aiki sosai da gaskiya.
Zan yi aiki sosai da gaskiya.
Dukkan umarni
Dukkan umarni da doka ta yarda da su Na gwamnatin jihar Kano.
da doka ta yarda da su na gwamnatin jihar Kano. Ba zan yarda da cin amana
Ba zan yarda da cin amana
ko munafunci ko in yi su ba.
ko munafunci Ko in yi su ba.
Kuma zan riƙe jama'ata da adalci da rashin nuna fifiko.
Kuma zan riƙe jama'ata da adalci Da rashin nuna fifiko.
Kuma zan yi aiki ba tare da tsoro ba
Kuma zan yi aiki ba tare da jin tsoro ba ko so ko ƙiyayya
ko so ko ƙiyayya ko hiƙidu ko hiƙidu.
Ko hiƙidu.
Allah ya taimake ni.
Allah ya taimake ni.
Amin.
His Highness the Emir of Kano, as a prelude to this coronation, has now taken the oath of office as is traditional with the Emirate Authority in Kano. The Governor of Niger State, Alhaji Babangida Aliyu, you are welcome, sir. General Abdurrahman Dambazau, General Lawan Jafaru Isa, Otunba Senator Bola Ahmed Tinubu, His Excellency Governor Rotimi Amaechi. Yanzu mai girma madakin Kano is adorning His Highness the Emir of Kano and Of the Emir of Kano is the 14th Fulani Emir and the 57th since the inauguration and commencement of the Emirate Authority in 999 AD. Yanzu Madakin Kano ya sa sarki farar alkyabba, sannan za a miƙa wa sarki wuƙar Dabo ta yanka. An rataya masa wato ainihin takobi na sarauta, sannan za a ba shi wuƙar yanka ta ƙaddaba hannu da kwari da baka, waɗanda duka waɗannan su ne wato ainihin abubuwa da suka shafi tarihi. Emir of Kano is being adorned with the various regalia. Now he is holding the knife of Dabo. Kwari da baka, ana ba shi kwari da baka saboda wannan da su ake zuwa masallaci a shaidar wato ainihin sarauta ta kankama kenan. The historic occasion is being regularized now by the kingmakers who are assisting the Madaki. Gashi nan za a miƙawa sarki wuƙar yanka, an rataya masa takobi, an ba shi tagwayen masu miƙawa sauran masu taya shi, sannan ana yi masa kiɗa na gargajiya signifying Muhammadu Sanusi. So this is the signifying the accession to the throne.